Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Shin ka taɓa tsintar kuɗi masu yawa a rayuwarka wadda za su baka mamaki, ko kuma baka taɓa ba? Na san amsar mafi yawanci ta jama'a a nan ita ce ba a taɓa ba. To saboda haka ku biyo mu cikin bayanin wannan sirri mai albarka domin ku san yadda za ku yi ku tsinci kuɗi masu yawa. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمون كلهم أجمعون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da sallama a gurin dukkanin mabiya wannan channel tamu masu albarka, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka, muna sanar da ku cewar wannan sirri za ku same shi a cikin dukkan channels ɗinmu guda uku: Gidan Tasarrafi TV, Gidan Mai Tasarrafi TV da Madubin Malam TV, insha Allahu ta'ala. Dalilin da yasa a kowace channel za mu ɗora saboda 'yan uwa masu albarka su amfana. Na san in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, bijai sayyidul anam aka jarraba wannan sirri, wallahi za a ga abun mamaki in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Allah Tabaraka wa ta'ala, muna masu roƙonka ka karɓi ibadunmu, ka samu cikin bayinka waɗanda ka yanta, kai musu rahama a cikin wannan wata, alfarma sayyidina Rasulillah. Allah ka taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. A dukkanin abin da zai cuci musulunci da musulmai ya kawo tasgaro, Allah Tabaraka wa ta'ala, in abin ya fi ƙarfinmu, mun sani ka fi ƙarfinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ka mana maganinsa bijahi sayyidul anam. Dukkanin waɗanda suke samun sirrikanmu da ma wanda ba mu muke bayarwa ba suna samu a wasu channel ne, muna musu addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya musu buƙatunsu, ya sa su dace su samu nasara akan kowane irin aiki na alkhairi, alfarma sayyidina Rasulillah. Alhamdulillahi kasiran, yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka na ɓangaren tsuntuwar manyan kuɗaɗe wanda na san mafi yawanci wani bai taɓa tsintar irin wannan kuɗin ba. To wannan kuɗin kai za ka ƙiyasta abin da kake so ka tsinta, kuma alfarmar sayyidina Rasulillah za ka tsinta. Abin da ya sa muka kawo shi tun yanzu saboda hidima ta sallah, na san wasu suna nan suna cikin kokwanton ya za a yi su yi, wanda idan kuka duba daga farkon fara azumin Ramadan ɗin nan ba mu ba da wasu sirrika ba face illa irin tafsirai da muke sakawa. To ganin cewar a kaso uku an ɗauki ɗaya an shiga na biyu, muka ga ya dace a ce mun bayar, duk da mun san cewar wasu sai bayan sallah ma, wani ma sai sirrin ya shekara nawa ma da zai same shi. To wannan ko da a wannan lokaci ka samu, ɗan uwa mai albarka, kana so zaka aikata, zaka iya aikata shi, babu wata mushkila insha Allahu ta'ala, kuma abun zai yi tasiri. A wannan sirri rana uku ake yin sa a sati. Na farko ranar Litinin, na biyu ranar Laraba, na uku ranar Alhamis, kuma koyaushe da daddare ake yi. Za ka yi sallah, Raka'a 10, raka'a farko Fatiha ƙul huwallahu 11, haka ma raka'a ta biyu Fatiha ƙul huwallahu 11, sai a yi tahiyya a yi sallama. Haka za ka yi har zuwa raka'a 10n ƙul huwallahu 11 ɗaya za a rinka karantawa bayan Fatiha, kaga sallama biyar kenan. Za a yi tahiyya, a yi sallama, sannan a yi muftahul amal, istingifari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, saboda wasu mun ce mene, mun ce haidala suna tambaya wai menene haidala, to la ilaha illallah kenan. Salatin annabi cikin carbi, sai ka shiga cikin wannan aiki naka, amma ba da rana ake ba, da daddare ake yi. Gashi nan suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya daga cikin asma'ullahi husna shine Al-Latifu ko kuma ya Latifu. To zaka karanta a ya Latifu ƙafa 41,111 a ranar Litinin. Ranar Laraba, bayan ka sake maimaita waccan sallah taka raka'a 10, Fatiha ƙul huwallahu 11, haka za a yi har zuwa raka'a 10n sallama biyar. Shi kuma sai ka karanta ya Latifu 33,313. Kaga an samu ragi kenan. Ranar Alhamis kuma za ka karanta, bayan ka maimaita waccan sallah taka raka'a 10, Fatiha ƙul huwallahu 11n nan har zuwa sallama biyar. Kuma koyaushe dai muftahul amalin nan da muka sani dai za a ci gaba da yin sa a kowace rana. So shi kuma sai kai wurdin ya Latifu, ya Latifu, shi kuma 25,555, 500,000, na'am, afuwan, 5,555. To a duk waɗannan ranaku, misali idan kai na ranar Litinin gari ya waye Talata, bayan ka idar da a sallarka ta asuba, za ka yi istighfari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, salata annabi cikin carbi, azhar haka, la'asar ma haka za ka yi, magariba haka za ka yi, isha haka za ka yi. Haka ranar Laraba, idan kai na ranar Laraban wayewar garin Alhamis, haka za ka yi istighfari cikin carbi, la ilaha illallah cikin carbi, salata annabi cikin carbi a sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, magariba, isha. Haka a ranar Juma'a ma za ka yi. To wannan muradin naka zai cika a ranar Juma'an da daddare ko kuma zuwa ranar Asabar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Duk wanda, amma yanda abun yake, idan ka tashi misali zuwa masallaci kenan a ranar Juma'a, to idan ka ƙudirce naira misali 500,000 kake so ka tsinta, to za ka yi sadaka ta naira 500, amma za ka samu turare mai daɗin ƙanshi ka shafa mata, ka bayar sadaka. Idan kuma 200,000 kake buƙata, to naira 200 za ka shafa wa turare mai daɗin ƙanshi ka bayar sadaka. In naira 100,000 ne, haka za ka samu turare mai daɗin ƙanshi ka shafa, naira 100 ka bayar sadaka. In 50,000 ne, 20,000, 10,000, duk dai adadin da kake so. Idan kuma misali kamar miliyan 1 ne, to naira 1,000 za ka shafa turare mai daɗin ƙanshi ka bayar sadaka. To amma 'yan uwa masu albarka, a kada shawarar da zan bayar mutum ya ɗauki buri da yawa ka ce irin miliyan 1 ko 500,000, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala a hikimominsa yawa gare su. Idan yana ganin cewar aka baka miliyan 1 ba za ka samu natsuwa cikin ta ba, tunda baka saba da rikewa, ko 500,000 ba baka saba da riƙe su ba, so sai ya ki baka abin da za ka zo ka zautu, ko kuma a wasu hasirin ka zarge-zargenka, musamman kun san dai yanda yanzu rayuwar nan take kasancewa. Daga an ganka da 'yan kuɗi sai a rinka tunanin cewar ko wasu hanyoyi ka bi.
To saboda haka sai ka roki daidai gwargwado yanda za ka yi asirinka ya rufu, kama a taimaka wani shi ma asirinsu ya rufu. So wannan shine dai sirrin a taƙaice ga waɗanda ba su gama fahimta ba. Ala kulli hali, kamar yadda muke magana, to za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.